الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اتقوا الله تبارك وتعالى عباد الله. Mu sani cewa ƙasarmu ta Nijar ta shiga wani yanayi wanda Allah ya yi muna wa'azi ne da gargaɗi da faɗakar da mu da mu ƙara koma mai subhanahu wa ta'ala, domin wajibinmu ne duka mu ji tsoron Allah. Umarni da tsoron Allah wasiya ce wadda Allah yamma jama'a, bal mutane baki ɗaya na duniya. Amma a wannan mawqifin ina keɓantar 'yan Nijar cewa mu ƙara kama Allah subhanahu wa ta'ala, mu ji tsoron Allah. Mun ga yanda duniya, kusan in ce duniyar maɓannata, ta nuface mu da sharri da kaidi da yaƙi, ba don dubaranmu ba, ba don ƙarhinmu ba. Allah ya kwaɓe mana wannan musibar da sababin addu'o'inmu da addu'ar ‘yan uwanmu da suke yi ta muna. To haka zalika ba za mu gaza ba, mu ci gaba da yi, mu koma ba Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa babu wata madafa ko wata malaba sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yarda da alƙawalin Allah. Allah ya yi alƙawalin zai taimaki bayan shi nagari, to mu amince da wannan, domin alƙawalin Allah bai tashi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawalin taimakon wanda aka zalunta, alƙawalin Allah bai tashi. Saboda haka mun yarda, mun yi imani cewa matuƙar ana zaluntar mu, Allah ba zai ƙyale ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai kama muna idan mun nemi taimako wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na karɓa addu'ar wanda an ka zalunta ko kafiri ne, ina ga mumini mai sallah, mai bauta ma Allah. Saboda haka kenan mu ci gaba da komawa wajen Allah subhanahu wa ta'ala ko mu samu ɗauki insha Allah ta'ala. Allah na cewa duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi mafita kuma ya azurta shi ta hanyar da ba shi tsammani. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isar mai, Allah zai kama mai. A bayan wannan mu sani cewa makirci da yaudara da damfara da kaidi da zalunci, wayannan ababen da ire-irensu na muni, ba yanda za a yi kafiri ya rabu da ɗaya daga cikinsu, don siffar kafiri ce, al'adar kafiri ce zalunci da yaudara. Wannan kau ya gabata, zaluncin kafirai ga magabatanmu annabawa da manzanni, zaluncin kafirai ga salihan jagororin addininmu da limamman addininmu tun na da. Alƙur'ani ma ya labarta muna irin yanda aka zalunci annabawa baki ɗaya. Za ka ji ana hikaito kaidin kafirai ga annabi Nuh, annabi Hud, Salih, Shu'aib, duka an musu kaidi da makirci, Allah ya tseratar da su, bal wasu daga ciki an yi yunkurin kashe su. Haka annabinmu sallallahu alaihi wasallam, idan ya zama kafirai ba su raga ma annabawa ba, ya za su ƙyale muminai a bayan annabawan? Ai sai iya inda mansu ya ƙare. Kenan wannan sunna ce, ɗabi'a ce ta kafirai, ba za a barta ba har tashin ƙiyama, ba za su ƙyale mu ba sai inda jininsu ya ƙare. Idan mun san da wannan, kenan ya kamata, bal ya zan wajibi akan musulmin Nijar, ko in ce musulmin duniya duka, kar mu yi raki, kar mu yi tsoro, mu dogara ga Allah, bal mu fuskanci lamarin da addu'a. Bai hana mu tashi tsaye ta ɓangaren makamai na shiri ko wani matakai na hankali, amma kuma kar mu dogara ga wani mataki namu, kar mu manta mu koma ma Allah subhanahu wataala, mu tashi mu kama addu'o'i da ayyuka na alkhairi, mu taimaki gaskiya, dan saboda Allah subhanahu wataala bai taimakon ƙasa idan an gina ta akan zalunci. Idan ana adalci a manyan hukumomi da manyan mashara'antoci da ƙanana, ana taimakon talaka, ana kwatan mai haƙƙin shi, to Allah zai taimake mu. Idan an gina ƙasa akan zalunci, ana zalunta tun daga sama har ƙasa zalunci, to Allah ba zai taimake mu ba, tun da mun zama azzalumai, sai Allah ya ɗora wasu azzalumai akan mu. Dan dama Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun.
Allah na ɗora wasu sashen zalumai akan wasu. To idan mun bar zalunci, Allah ba zai ɗora azzalumai akan mu ba. Kenan haka zalika muke wasiya da ƙara tambihi da faɗakarwa ga hukumar mu mai albarka, hukumar sojin mu, hukuma ta ƙungiyar sozawa masu ceton ƙasa, kar su razana, kar su sassabta ga wani lamari na addininsu. Muna iya haƙurin rashin wuta, muna iya haƙurin rashin abinci, muna iya haƙurin yunwa, amma wallahi rashin addini ba mu iya haƙurin shi. Addini ba yi yiwuwa, rashin shi bai yi, dole sai an yi addini. Kenan ya kamata kar su yi da dazuli ga su sassabta, su bar wani haƙƙi na al'ummarsu ko incinsu, kar su ɗauki reni. Duk abin da dace suna yi su yi su yi. Ya kamata su shiga wajen neman taimakon Allah, wajen kama ma dukkan wanda ya dace a kama mishi don taimakon wannan ƙasar. Muna ƙara addu'a ga shugaban ƙasarmu, General Abdulrahman Tchiani, Allah ya datar da shi, ya ba shi ƙarfin gwiwa a kama muna, saboda wannan lamari a tarihin Nijar ba a taɓa samun ƙasa ko 'yan ƙasar Nijar sun haɗa kansu ba kamar yadda suka yi a wannan matakin ko a wannan karon. Sun yi tsaye baki ɗayansu akan niyya guda, banda wani mai maslaha ta duniya, banda wani mai wata buƙata tashi. Wannan yana da uzuri, an raba shi da abincin shi, bai da kishin ƙasa, wannan lamarin shi daban. Amma duk wanda ke kishin ƙasa, a yahuhen ƙasa, ya tashi ya kama, an ba ƙasa haƙƙinta, an taimaki ƙasa da addu'o'i da gudunmuwar kuɗi da duk abin da ake iyawa na shawara. Wannan na nuna da kawai alkhairi a cikin wannan sabon sauyi, da kawai alkhairi a cikin wannan sabon canji. Idan hankali yana aiki, me ke alaƙar Faransa da lamarin ƙasarmu? Me ke alaƙar ECOWAS in ba sulhu ba kaɗai da a kawo mana hari don mun ƙi yin wani abu cikin ƙasarmu, ƙasa tamu, 'yan ƙasa namu, wanda aka kame 'yan ƙasa ne, shugabancin na ƙasa ne? Mi a kawo mana hari, mi a yaƙi don saboda wani can abun da ba nasu ba, namu ne? Kenan da gani an san da kawai wata maslaha mummuna wadda suke da akan ƙasarmu. Kawai dan su 'yan ƙasar Nijar, su talakawa Nijar, mi Allahinsu, mi azunubin mu? Idan an kawo hari, ai ba ga soja da tsaya ba. An yanke mana wuta, mi azunubin mu? An rihe bododi, mi azunubin mu? An kame kuɗin ƙasa, mi wani laihi mun kai? Kawai dan ce mun ce muna tare da shugabanninmu. To wannan ita ce ɗabi'a ta 'yan Nijar, ita ce ɗabi'a ta musulmi, ita ce Allah ya umarce mu. Allah ya ce muna ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya, ku bi bayan shugabanninku. Tun da ake shugaba, babu shugaban da muka mata waye cewa a canza tsari. Muna ganin ƙasashen duniya suna yin zanga-zanga a jidda wani shugaba, ba taɓa yi ba a Nijar. Zanga-zanga ta 'yan ƙasa mu ce a sauke shugaba, ba a taɓa yi ba. Kenan mu Allah ne ya ce mu ma shugabanni biyayya. Kenan tun da wa'annan shugabannin suka hau, muna tare da su, muna musu biyayya, komi wuya, komi daɗi, komi matsi. Za mu bi Macron ne mu bar shugabanninmu? Za mu bi ECOWAS ne mu bar shugabanninmu, mu bar jagororinmu? Wa shugabanmu? Mu su muke bi. Wa jagororinmu? Mu su muke bi. Shi ne kawai da himma ya tawaye za mu yi ba za mu yi ba. Wannan shi ne addini. Duk wanda ke kan biyayya ga jagororin shi na majalisar ceton ƙasa yana kan addini. In kana ganin tawaye za ka musu, za ka bar sunnar manzon Allah, za ka bar addini. Manzon Allah ce duk wanda ya mutu bai yarda da jagorancin shugaban shi ba, zai yi mutuwa irin ta jahiliya, mutuwa irin ta arnan farko. Ba ka kan jagoranci, dan addini bai tahiya ba jagoranci. Tururuwa na da shugaba, tsuntsaye na da shugaba, damon daji suna da shugaba, muna da shugaba. Ba ma kallon ta ina ya zo ya zama shugaba, shi muke bi. Demokrasi mi dan mun kita ko dan an kita, mu dama ba mu son ta ko ba za mu taɓa son ta ba. Demokrasi ba aikinmu ba ne. Kawai saboda ita sai a kawo mana hari, wai sulhu ake yi, wai gyara za a mara tsakaninmu da mutanenmu. Saboda mi? Daga sulhu sai yaƙi, a kakkashe mu. Idan an buɗe yaƙi, waye isa ya rihe shi? An san mabuɗin yaƙi, waye san marhoshi? Idan makamai sun yaɗu, wanda tare su? Idan fitina ta yaɗu, wanda tare su? Idan 'yan daba sun shigo mana, 'yan ta'adda sun shigo, wanda maganin su? Saboda haka ba mu amince ba, ba rihe boda ba. Duk abin da ake iyawa a muna, muna kan addinin mu na bin shugabanninmu.
Muna kan addininmu na biyayya gare su sau da ƙafa, matuƙar suna nan muna nan, komi daɗi komi wuya. Saboda haka, kamar yadda ake cewa lamarin na ƙasa ne, ba na wani waje na intérêt étranger ba ne, aiki namu ne, ƙasa tamu ce, siyasa tamu ce, na shugabanninmu ne, shugabanci na ƙasarmu ne. To 'yan karambani, 'yan sa kai ba mu so, ku ƙyale mu. Kamar yadda ake maimaitawa, zancen ƙasa kamar 'yan ƙasa ne, mu muna so, mu mun bi. Saboda haka abin da ya kamata mu ƙara dagewa kan shi, mu ci gaba da haƙuri. Gyara bai zuwa sai da wahala, ba a da ciwo ake magani. Mu daure, mu jure, mu bi shugabanninmu sau da ƙafa, mu saurara musu, mu bar karambani da sa baki cikin abin siyasar su. Suna da ilimin siyasa, suna da tunanin siyasa, suna da shekarunsu, sun ga jiya, sun ga yau. Mu bar su, mu musu addu'a, inda akwai shawara ta hikima na aika musu. Amma dan wani jinkiri, tawaye ko ƙin aiki bai hita, bai hidda mu. Haƙuri kaɗai za mu yi, shi zai hidda mu. Mu koma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce da za mu yi riko da igiyar Allah mu haɗu, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake mu. Kuma kaidin kafirai ba komai ba ne, bajewa yake, tahiya shike. Ga sunan sun kasa, yanzu sai ƙoƙarin muna sharri ake da kaidi da munahici. To duka tun da muka hidda su, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya sa'an nan ga shugabanninmu. Allah ya kama musu, Allah shi dafa musu, Allah shi riƙa musu. Muna jin daɗi ta yanda ana kawo gyare-gyare masu kyau, an hana shan shisha, an hana tsarin wani abu da ake na koya jinsi, abin da mara kyau an hana shi. Muna godiya, muna roƙo a ci gaba da kore ɗabi'unsu. Kafiran kam sun tahi, to akwai ɗabi'u mummuna a cikin ƙasarmu. Muna roƙon Allah ya taimaki shugabanninmu a ƙara sharewa, a ƙara tsaftacewa, a ƙara saita mana rayuwarmu daidai addininmu, daidai al'adunmu. Wannan shi muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a kan shi. Allah ya taimake mu, dan saboda Allah ya san kaidin kafirai da makircin munafikai. Allah ya ce ku muminai, in za ku riƙi abokai, in za ku riƙi mutanen ƙawance, iyyakum, ku kiyaye kafirai, dan su ba za su kasa ba, ko ta wata hanya suka samu damar yin kaidi da makirci gare ku sai sun yi. Kuma yanzu aya ta sauka gare mu, irin zaluncin da Faransa ta muna, kai ko dabba ba ta yi shi. Bayan a hana ka addininka, a hana ka siyasarka, a hana ka arzikinka, a hana ka zaman lahiya da dukiyarka, a biya ɗan ta'adda ya tarwatsa ma ƙasa. Saboda mi? Saboda haka mu alhamdulillah mun gode ma Allah. Allah ya tabbatar da ƙasarmu akan wannan tsarin. Allah ya kawo mana ci gaba da yalwa abinci da ƴan uwanmu maƙwabta da sauran ƙasashen musulmi na Najeriya dukka ko na ina ma. Allah ya ba su zaman lahiya, Allah ya ba su yalwa abinci, Allah shi yaye musu fitintunu da musibu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اجعل هذا بلدا آمنا. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلدان المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم جنب بلادنا الفتن، اللهم جنب بلادنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظ وطننا، اللهم احفظ وطننا من شر الأشرار ومن كيد الفجار ومن طوارق الليل والنهار. اللهم أرح العباد والبلاد. اللهم عجل لنا الفرج. اللهم من أراد بلادنا وبلاد المسلمين بسوء اللهم أشغله بنفسه، اللهم أشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل كيده في دحره، واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اجعل كلمة شعبنا على حق، اللهم اجمع كلمة شعبنا على الحق والنصر والعزة والتمكين. اللهم انصر بلادنا، اللهم انصر بلادنا، اللهم أعزها، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان وزمان. اللهم احفظ وطننا واحفظ ولاة أمرنا، اللهم احفظ ولاة أمرنا، اللهم احفظ علماءنا، اللهم احفظ شبابنا، اللهم احفظ الصالحين من أهل بلادنا. اللهم انصر جيشنا، اللهم انصر جيشنا ووفقهم لما تحب وترضاه، ووفقهم لما فيه صلاح الأمة الإسلامية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.